Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke bawa 'yan siyasa dama su sai fili su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Inda shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, 'yan siyasa, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau shirin za mu tattauna muhimman batutuwa game da wasu ƙudurori da shugaban ƙasa ya wato rattaba hannu, ake buƙatan ganin cewar a zuwa yanzu misali a miƙa su a tabbatar da su su zama doka, wadda kwanakin baya in ba ku manta ba a wani shiri mai kamar wannan mun gayyaci matashin ɗan siyasa Honorable Hassan Murtala Hassan Funtuwa, wadda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, masani kuma akan tattalin arziki, mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan muka bibiyi tattaunawar da muka yi, ko kuma idan kuna sane da wannan tattaunawa ko kuma kuna tune da ita, mun tattauna batutuwa ne da abin shafi harkar ilimi da kuma malinta da kuma harka na jami'o'i, wadda zuwa yanzu duk abubuwan da Murtala Hassan ya yi hasashen za su faru sun tabbata, gami da za a iya cewa ma gwamnatin tarayya kamar ta are ko kuma ta ɗauki wannan shawarwari da Funtuwa ya bayar a matsayin abin da zai kai ga Najeriya ga ci. To yau ma dai sai sa muka ƙara dawa da shi, ganin cewar wannan tattaunawa da aka yi a baya ta samu tagomashi, ta samu karbuwa, domin duk abin da aka tattauna yau an waye gari waɗannan abubuwa ɗin sun tabbata. Wannan haka yake nuna maka cewar lalle akwai gogayya, akwai kuma gogewa a ciki da kuma sanin abubuwan da suka yi kamata da dai makamantansu. To yau ma dai za mu tattauna akan waɗannan ƙudurori dai, abin da shafi harkar ilimi da kuma bunƙasar harkar ilimi. Kafin mu je ga batun magana ilimi, za mu fara buɗe akalar shirin, wato kallabin shirin za mu fara yaya shine da batun siyasa da kuma turka-turkar siyasa 2027 da yake hararowa da kuma yadda al'amura suke ƙara kasancewa. Na kuwar kullum sunana Abdulfatah Hassan. Honorable, barka da shigowa cikin shirin Siyasar Mu a Yau.
Barka dai, barkan ka dai.
Kwanaki, watanni da yawa an daina jin ɗuriyarka a kafafen watsa labarai. A iya cewa Honorable ya yi tafiya ya bar ƙasan ne, ko kuma ya koma gefe ne ya bar ya koma yake mai da hankali akan kasuwancinsa, ko kuma dai kun lura da abubuwan yadda suka taɓarɓare ne kuka ce kawai kuma bari ku huta, idan lokacin magana yayi za ku zo ku yi magana? Ina ka ɓuya kwana biyu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yan uwa da abokan arziki masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi, kuma muna sa ran in Allah da abin da za mu tattauna zai zamto abu mai amfani ga al'umma, da kuma su kansu al'umma za su yi amfani da wannan damai su ɗauki shawarwarin da za mu ƙara ba su, kuma mu nuna masu abubuwan da ya kamata su mai da hankali wurin fahimta da yadda gwamnati take ƙoƙari wurin tafiyar da al'amura na yau da gobe da kuma abubuwan ma da ya dace a ƙasai.
Na'am, Funtuwa, kafin mu je ga shi wannan maudu'i da za mu ɗaura kan abin da muka tattauna a baya, mu yaye kallabin shirin da batun maganar siyasa ta 2027 da ake ta hararowa. Bayan lokacin da ka zo ka tafi zuwa yanzu, abubuwa da yawa sun faru a siyasa. Shin ya kalli abubuwa da suke ta wakana a siyasance a ƙasar nan?
Da me da me ya faru wanda kake ganin?
Misali, bayan rabuwar mu da kai akwai batun nan na wato abin da ya shafi mika kasafin kuɗi da aka yi a kwanakin baya. Sannan kuma akwai wasu ƙudurori, musamman ƙudurin haraji wadda ya kai ga har an fara wato cirewa, an fara aiwatar da wannan ƙuduri. Sannan kuma da wasu ƙudurori da aka kawo na wato ɗaukaka martabar wasu makarantu na kimiyoyi da fasaha zuwa jami'a da dai makamantansu. Duka bayan rabuwarka da mu ne waɗannan abubuwan suka faru, ƙudurori ne da aka mika su. Amma mu kalli ƙiƙi ƙaƙa Da ake ta yi dangane da wannan batun maganar ƙudurin haraji da ake ta ganin cewar akwai bowa, akwai dan mowa, akwai dan bora, wanda ana ganin cewar an bar arewacin Najeriya a baya. Balma 'yan majalisa suna zargi, sun yi zargin cewar abin da suka tafka muhawara a kai a majalisa daban yake da abin da fito daga fadar shugaban kasa. Menene ra'ayinka akan haka?
Gaskiya maganar an bar arewacin Najeriya a baya magana ce ta siyasa, ba gaskiya ba ne ba.
To.
Duk abin da za a yi dama ka sani, kuma kowa ya sani, kuma masu kallon mu ma sun sani cewa kowa ya yi kanshi adalci. Duk irin ƙoƙari da za ka yi a gwamnatance, to dole sai ka samu wasu suna nan gefe, suna nan suna kallon wannan abin ta wani angle wanda za su ringa kawo soke-soke akan wannan al'amari, musamman in suka ga gyara aka ɗauko turba, aka ɗauko hanyar da za a gyara system, ko kuma ɓannar da aka daɗe ana yi a baya, ana nema a kawo reform a gyara wa'annan matsalolin da wa'annan lapses ɗin da suka faru.
Idan ka ce barna a kurkusan nan, ai ta jam'iyyar APC ita daidai take mulki shekara akalla yanzu 10 da wani abu.
To ai in baka manta ba, yan jam'iyyar APC din da yawa waɗanda kake magana sun yi mulkin, waɗanda suka yi mulkin a baya, su suka yi ganging up, suka dawo against him, suke so su ga sun gurguntar da wannan gwamnatin, saboda ba irin kudurin su ba kenan, ba abin da suke so ba, abin ba akan turbar da suke so ƙasar ta tafi ba kenan.
Durƙusar da shi.
Saboda me? Idan ka lura, lokacin da suna kan system din, suna kan madafan iko, lokacin shi mai girma shugaban kasa ba kan madafan iko yake ba, amma sun nemi su ba da gudunmuwa irin abin da yake ba da, ko sun ba da shawara a kawo irin tsare-tsaren da za su ciyar da ƙasar gaba.
Na'am. To mu kalli wancan batu da kake cewa ba gaskiya ba ne cewar an bar arewacin Najeriya. Me kake son faɗi akan haka?
Duk matsalolin da kake magana, president Asiwaju ba shi ya haifar da wannan matsala ba.
Gadan su yayi.
Gaba ɗayansu ya tarar da su ne akan wa'annan wa'anda suke kalubalantar shi, su suka designing duk wannan matsalolin, aka zo aka yi inheriting nasu a wurinsu. So don haka babu a wurinsu aka gaji wannan matsalolin, kuma ana kai ana ta ƙoƙari akan a ga an shawo kan matsalolin. Saboda me? Especially bari in baka ma wani misali, ba wai cewa muka yi babu insecurity ba a ƙasa, akwai insecurity a ƙasai, but amma ya ragu da kashi sama da 70 ko kashi 80 ma za mu iya cewa akan abin da yake faruwa a baya. Saboda me? Saboda yanzu idan ka diba, wato ita magana ma ta security wani abu ne da yake very sensitive. Ba zai yiwu ba ne ba mutane a zo ana bayyana muku abin da yake Da yake a ƙasa na intelligence na wani abu, na wasu abubuwa da suke na ƙasai.
Da akwai. Akwai sarƙaƙiya.
Wallahi in aka bayyana, idan da za a zo, idan da security intelligence za su zo, ko kuma shugaban ƙasa, executive kenan, ko gwamna ya bayyana ma al'umma matsaloli na security, wallahi mutane ba su iya bacci. Saboda abu ne da is very sensitive. Ba kuma abun da yake buƙata a zo ana magana ba cewa shi sa nake mamaki wai dan malam ya yi maganganu. Saboda me? Saboda su suka san abubuwan da suka tare, su suka san abubuwan da suka magance. Wai dan Malam Nuhu Ribadu ya yi magana akan cewa security ya ragu a ƙasar nan, amma wasu za su ringa kalubalanta shi saboda ba su san abin da suke ba, ba su san ma menene ma security ba.
A Funtuwa, anya kamar yadda ka fito daga Katsina, mutanen Katsina idan suka ji kana wannan magana za su gaskata abin da kake faɗa? Musamman ma mutanen jihar Katsina da Zamfara da Kebbi da Sokoto za su iya gaskata cewar wannan abin da kake bayyanawa na batun samun raguwar har wato ta'addanci na tsaro, za su iya yarda da haka?
In ma ba su yadda ba, mu muna yin abin ne iya bakin ƙoƙarin mu, kuma domin Allah, kuma mun san cewa kasai tana ɗauka. Saboda me? Ba yadda za a yi Mr. President ya ga matsaloli ire-iren wa'innan, especially na security, kuma ya zira ido ba ji an ɗauki proper action ba. Kuma ku diba ku gani yadda nan da nan yake calling attention na ministers, yadda yake calling attention na service chiefs, yana nuna musu cewa su tafi su je su tabbatar da cewa an gyara wata matsala da take afkuwa. Yawa, wata kan mutane ba sa son gaskiya ne. Akwai abubuwa da yawa Wa'inda ya kamata ka san in baka gode ma Allah ba, to shi Allah subhanahu wataala ya tanaji azaba mai raɗaɗi.
Kwarai da gaske.
Na cewa dole ka gode ma Allah ko kuma ka fuskanci punishment na Allah. Saboda me? Saboda idan baka gode ma Allah ba, akwai sakamako na wannan rashin godiya.
Na to wannan haka yake a honorable, baya ga batun maganan shi dokar harajin karan kansa, ka kalle shi, me za ka yi kan haka, kawo shi da aka yi?
Dokar haraji ba abu ba ne ba wanda za a kalle shi ya zama an soki abin direct.
Ba bakon abu ba ne.
Eh, ba bakon abu ba ne ba. Maganar haraji, idan an matsalai shine a ce a karɓi kuɗin ba a san inda aka tura su ba.
Kwarai da gaske.
Amma shugaban ƙasa yana da plan, kuma yana da blueprint na cewa ga inda za a yi channeling kuɗin wanda za su ɗora ƙasar kan turbar da za mu yi competing globally in terms of development, na magana ci gaba na in all ramifications. So mun tabbatar da cewa insha Allahu ta'ala, in Allah yadda, by virtue of wannan sakamakon wannan implementation din na haraji da ake so a implement, dama ya akwai shi. To ba su aiki ne, to an yi musu kwaskwari ma, an gyara su kuma an dawo da su. Don haka muna sa ran in Allah da shugaban kasa ba zai bari a watsa wannan kuɗin ba, kuma ya san yadda za a yi a tuttura su a yi aiki ko ina, kuma kowa ya ji. Kuma abin da mu muke so dama, duk idan za a gyara dole sai mutane kowa ya ji a jikin shi, ya ji bai ji daɗi ba. To daga nan in Allah da daga baya abin zai dawo, zai bi jiki, zai sa kowa ya zo ya fahimci cewa ga inda abin zai.
Tun da aka yi Najeriya, wannan shine karon farko da aka taba gudanar da aka taba gabatar da triliyan 50 da wani abu na wato kasafin kuɗi. Menene ra'ayinka akan haka?
Triliyan 50, idan kai comparing ɗinta da lokacin da daloli, lokacin da dala take da naira 400, 400, 300 da wani abu a CBN. So idan kai lissafi, triliyan 50 ɗin nan, idan a lokacin ne, ba za su fi triliyan, maybe triliyan 16 ba ko 17. Ka gane ko?
Sannan kuma kwatanta da dala a wancan lokacin.
Yes, idan kai comparing da dollar. So saboda economy dinmu ya samu matsala as a result of yadda aka yi, sakamakon yadda aka yi tafiyar da gwamnati a wacce gwamnatin da ta shuɗe. An lalata komai, komai ya lalace, an saka ƙasai bankrupt, an bata komai, an sace wasu abubuwa da yawa. So shi yasa abubuwan da suka taɓarɓare suka zamo haka. Sannan idan baka manta ba kuma, za ga budget din ai an yi merging nashi. So insha Allah ta'ala, in an zo an yi implementing, za a ga inda amfanin wannan.
Wasu suna ta korafin cewar an ware magudan biliyoyi wajen gyara injin ɗin jirgin mataimakin shugaban ƙasa da irin abincin da za su ci, wanda ana ganin cewar waɗannan kuɗaɗe da aka ware da ana ganin kamar sun yi yawa, balma ana ganin cewar ƙasar nan akwai basussuka da ake ciwo ƙasar nan, kuma har yanzu dai ba a daina ciwo bashin ba. Menene?
Wannan ba wani abu ba ne ba. Dole a kula da lafiyar mai girma president. Sai mun yi discussing akan issues na reform in education tukunna za ka gane idan da mutane sun san me ya musu, da gudunmuwa za su ɗauko su ba da, kamar yadda masu tura baro a da suka ringa ba Buhari gudunmuwa ya ci zaɓe. To da gudunmuwa za su ba da su ce a gyara jirgin da zai tashi saboda safety nashi.
A guje.
Saboda yes, saboda me? Duk mutumin da ya san abin da yake, dole addu'a zai mu president, Allah ya tsare shi, ya ba shi lafiya, ya ba shi tsawancin rai da har zai gama mulkin shi lafiya, na yadda abubuwan da ya ɗauko zai implementing nasu su tabbata.
Kafin mu je ga waɗannan abubuwan da ka tanado mana su, da ka gutsuro mana su, bari mu kalli siyasa. Ana zargin cewar jam'iyyar ku ta APC tana karfa-karfa, tana mamaye jam'iyyun adawa, na ganin cewar an koma tsarin jam'iyya ɗaya, wanda a jam'iyyun adawa nan, jam'iyyun da suka rage wanda ba su da baku da gwamnoni a arewacin Najeriya ba su wuce gwamnoni mutum biyu ba. Zuwa yanzu ma magana ta yi nisa, watakila ku iya mamaye arewacin Najeriya, a kudanci kuma dama kaɗan ne ya rage muku. Shin menene za ka yi kan haka?
Wannan ba mamayewa ba ne ba.
To menene?
Magana ce ta They are fully convinced, sun yarda da abin da Mr.
Kuke yi ne.
President yake yi, kuma sun yarda da abin da muke yi daidai ne, kuma sun yarda da cewa ci gaban ake so a kawo. Shi yasa gaba ɗaya suke so su zo su haɗu a rungumi ƙasa, a taimake ta, a ciyar da ita gaba. Kuma kowa abin da yake magana, maganar da ake ta yi tuntuni, ana magana ne akan a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da gwiwa, a zo don a ciyar da ƙasar gaba. So ake yi a rarraba kai yadda za a wannan ana ƙoƙarin a ga an yi pushing ƙasar ta tafi kan saiti, su kuma wa'annan suna ƙoƙarin su yi dragging nata. Akan haka ake so a zauna, koko ya ake so a tafiyar da gwamnatin.
Na'am, akan haka ake yanzu. To baka ganin cewar ana zargin cewar ana musu tayi ne na magudan kuɗaɗe wasu da kuma dawowa kan kujerunsu? Ba ganin haka yasa suke don wahala da ƙarfi kawai kuke mai da su jami'i?
Wake musu tayi? Wannan magana kaman ni ban da tabbas akan ta, tunda ni ban gani ba. Na magana cewa kuɗi ake ɗauka a basu, Ni ba wai ni ban san da ita ba.
Baka yi da wannan maganan ba. Na'am, kafin mu leƙa jihar ka, wadda shi da shi idan muna dawowa za mu shiga batun maudu'in nan na batun harkar ilimi. Mu kalli Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano da kuma yadda ake ta kuke ta ribibinsa ya koma jam'iyyar APC, da yadda a jiya aka ga yayi ganawa sirri da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ana ta cece kuce a jihar Kano, ana ganin cewar kamar ya ci amanan shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ganin cewar ya masa wahala, ya tsaya masa kai da fata, a yanzu kuma yana son ya bijire masa. Menene ra'ayinka akan haka, tunda Kano tana makwabciyar ka ce?
Babu magana cin amana a Ba cin amana ba ne ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda dalili shine gwamna yana da right cewa Yana da yanci.
Menene to? Yana da yanci.
Na faɗi maka cewa da gwamna da shugaban ƙasa da wannan intelligence da national security advisor, idan da za su bayyana maka abubuwan da yake zuwa musu suna ganin shi A faifai na matsaloli na kasai, wallahi ba ka iya bacci, kuma ba wanda zai iya bacci.
Sauran jami'an tsaron sirri. A faifai.
Mutane ba su sani ba ne ba. Abubuwan a lulluɓe suke.
Subhana.
Abubuwan da suke kawarwa mutane ba su sani ba ne ba. So zai iya ganin wata matsala wadda ta shafi al'umma, ya zo don yadda zai kawo ma al'umma, yadda zai kawo mutanen gyara da mafita.
Mafita.
Kuma ni ina tunanin cewa shi ya ga cewa hakan shine mafita kuma shine daidai, saboda ƙasar ce ake kallo ana so. Yanzu kamar misali, kada kai mamaki, za ka ga mutane ne suka yi ganging off, waɗanda suka kashe ƙasa a baya, wanda suka sauka daga waccan gwamnatin, su ne suka yi ganging off, yanzu suke so su ba wannan gwamnatin matsala akan duk abubuwan da aka ɗauko na daidai, waɗanda ake ƙoƙarin a ga an ɗora ƙasar kan turba mai kyau, a ga an ɗora ƙasar ta ci gaba, suke ƙoƙarin su yi dragging ɗinta baya. Kuma waɗannan mutanen sun dafa madafan iko, amma me suka yi wa mutane? Sun jaraba kawo wa mutane daidai ko kuwa ko biri suke yi? Yanzu misali a lokacin baya, idan akwai matsala ta insecurity, in ka gaya musu ba za su ɗauki mataki ba. Amma yanzu da kayi magana, ƙoƙari ma suke so suke ma ka ba da wani security, ka ba da wani information wanda za a samu quick response, ai sauri a je a kai ɗauki a inda ake so a kai daukin.
Na'am, amma idan ka kalli yadda al'amura suke wakana dangane da batutuwan da ake na siyasa, ana ganin cewar zuwa yanzu jam'iyyar APC kamar al'umma sun gaji da ita, kasancewar Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar ADC ta haɗaka, ga su Malam Nasiru Rufai, ga su irin su Rauf Aregbesola, ga irin su Amaechi, ga irin su Peter Obi. Shin ba ka ganin cewar haɗuwan waɗannan mutane za su iya zame muku matsala a 2027?
Mu ba mu da wata matsala. Kana tunanin daga cikin wanda ka lissafo, kana tunanin akwai wani wanda yake da kuduri wanda zai iya signing bill din yanzu da muke magana na reform na education? Akwai wanda zai wannan? Wallahi babu wanda yake da wannan zuciya. A yanzu haka suka abin suke.
Amma fa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Duk waɗannan mutane shahararrun masu ilimi ne. Me yasa kake ganin cewa ba za su ba da wannan, ba za su tabbatar da wannan kudirin ba?
Saboda babu shi a blueprint nasu. Kuma yanzu din da aka yi hakan, ai ba murna suke ba dan an yi hakan, ko ba wai daɗi suke ji ba dan ko kana tunanin Peter Obi zai zo ya maka haka ne?
Na'am, to na'am.
Koko inda ai gaba ɗayansu suna da kusanci da former President Buhari da dukkanin waɗanda suka haɗa ADC din gaba ɗayansu sun taɓa zuwa Suka ba Buhari shawarai a zo a waiwaye ASUU, kada ma a tafi strike. Akwai wani wanda ya taba, akwai wani wanda banda president da ya offering 100 billion da aka tafi strike, ya ce a biya ASUU idan federal government ba ta da shi. Aka yi banza da shi, aka ki saurare shi. Akwai wanda ya ci mutuncin wa'innan mutanen irin former administration da Ngigen nan da former president, ba wanda ya wulaƙanta su ma irin wacce gwamnatin wallahi. Haka suka wulaƙanta jami'o'i. Ba abin suka daɗe ba su biya su albashi ba, wai idan ba su yi aiki ba, ba za a biya su ba.
To amma Funtuwa, idan ka ce gwamnatin da ta gabata, kusan waɗanda suke cikin gwamnatin nan fa su ne da wancan gwamnatin.
Gwamnatin da ta gabata, da dangin Buhari sun san irin gatan da Asiwaju ke musu, wallahi da sai dai da gudunmuwa ya kamata masu ɗauka su bashi.
Ta yaya?
Saboda me? Saboda babu wanda ya lulluɓe duk wata taɓargaza da lalata abubuwa da aka yi na waccan gwamnatin. Asiwaju kawai ya ba abin ne ya lulluɓe shi kawai ya ja layi, an ci gaba da tafiya.
Amma idan ka ce dangin Buhari, kana danganta abun da shi marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wadda ana ganin cewar a hukumance an san cewar bai ci kuɗin gwamnati ba, bai saci kuɗin gwamnati ba.
Ai ba wanda zai kalli Buhari ya ce ya saci kuɗin gwamnati, amma ai akwai mutanen da suka satan kuma suna tare da shi, bai ce musu komai ba.
To kana ganin ya san ya san sun yi?
Kuma bai hukunta su ba, kuma zai iya hukunta su. Ya zaka ce bai sani ba? Shine fa chief security. Abin da ya sani, kai in aka gaya maka shi kanka ba zai ɗauka ba wallahi. Kake wannan magana, kai zai iya sanin abin da kai baka sani ba ma a kanka.
Kwarai da gaske, game da ni ma.
To shine zaka ce bai san abin da suke yi ba?
To kana nufin ya san abin da suke yi ba su kawai suka yi ta yin abin da suka yi dama? Masu kallon mu, shirin na siyasar baya kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yau fa tattauna ta musamman ce tare da Honorable Murtala Hassan Funtuwa, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma mai fashi baki a lamura na yau da kullum. Za mu dan je mu numfasa, da zaran mun dawo kuma za mu daura da batun harkar ilimi da yadda ilimi yake a da da kafin zuwan tsohon, wato kafin zuwan shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma yanzu, da yadda su Funtuwa suke kallon yadda Asiwaju ya kawo gyare-gyare a harkar ilimi. Za mu ji shin menene ra'ayin sa kan haka. Amma kafin mu je ga Funtuwa, bari mu je mu dan numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai ran sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye.
Shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa dan hutun takaitaccen lokaci. A yanzu kuwa ga shirin zai daura. Funtuwa, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, ka taɓa batu maganin iyalan shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari dangane da wasu abubuwa da kake ganin cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya lulluɓe abubuwa da yawa dai don a zauna lafiya da kuma amintaka da yake tsakaninsa da shi marigayin. Shin a kwanakin baya ita uwar gidan shugaban marigayi shugaban ƙasa Aisha Buhari ta fito ta yi wasu maganganu, ta yi wasu kalamai wadda ya girgiza kafafen watsa labarai da kafafen sada zumunta na zamani. Menene ra'ayin kaka?
Duk abin da Aisha, duk abin da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, duk abin da matan nan ta faɗi muku, wallahi gaskiya ta faɗi.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda abin ne mata ciwo a lokacin da ya kamata ta zauna jikin shi ta bashi shawarai ga mutane, ga matsaloli akan ƙasar nan. An yi blocking ɗinta, an hana ta, kuma waɗanda suka hana ta sun san kansu. To ya ba za ta bayyana wa mutane ba?
Wannan abin da ta faɗi, in bata bayyana mutane ba, ai za a ga da ita aka yi wannan zaluncin. Kuma wannan zaluncin sai an je gaban Allah.
Kana nufin cewa a matsayin na matar shugaban kasa, ko wanda akwai wasu daga fadar shugaban kasa da za su iya kange ta ganin shugaban kasa da kuma
Me ta faɗi? Ba ta ce an hana cewa an hana an faɗi cewa ita idan kamar misali za ta ƙoƙari ma take ta kashe shi. Eh.
Na'am.
So wa'inda suka ringa kitsa wa'innan maganganun, su suka saka ƙasa a masifa. Wa'inda suka kitsa wannan matsalolin, to su suka saka ƙasa a cikin masifa. To irin su ne ake so mai girma Asiwaju ya ɗauko su, ya rungume su, ya zo ya ci gaba da tafiya, ya zo ya ci gaba da tafiya da su, yana kawo su, yana wasu ma'amaloli tare da su, ko kuwa?
Na'am.
Ai ba zai yiwu ba. Inda ya jawo inda mutane, wallahi ba za su bashi ya aiki ba. Ba abin da zai yiwu a ƙasar nan. Kuma in faɗi muku, wallahi ba wanda ni na san, ni na tabbatar da cewa Buhari bai iya ma Asiwaju abin da ya mai. Gaba ɗaya shirman da aka yi, wannan da ya zo gyara kawai yake yi. Da bai samu ƙasar ba ma akan shirme, yes.
Kana nufin barna aka yi a tsawon shekaru
Ɓannonin da aka yi, wannan ɓannar da aka yi har a baya ma can, har da wadda PDP ta yi, dukkaninsu ita ce yake ta gyarawa yanzu.
To amma Funtuwa, baka tunanin idan ka faɗi haka wasu su yi tunanin kwangila kaɗa kaɗa ko?
Wa zai bani kwangila? Ni ina ma haɗuwa da su ne? Na taɓa zuwa ma inda suke? Wallahi ban taɓa. Wai in kama hanya in tafi.
To me baka sha'awar kare gwamnati akan haka?
Saboda na san abin da yake daidai ne. I'm a political scientist. Na san meye governance. So na san matsalolin kuma da yadda ake ƙoƙarin gyara su.
Na'am, to baga wannan batun maganan fadar shugaban kasa, idan muka kalli a tsohuwar gwamnatin fa, akwai jajirtattun wato ministoci da aka yi a zamanin shugaban kasa Muhammadu Buhari, kuma sun taka rawar gani. Shin ba ka ganin cewar gwamnatin ba za ka iya cewa dukkan ta barna suka yi ba?
Well, ka san kamar yadda nake faɗi maka, babu wani tsari ko babu wata gwamnati da zaka iya comparing da wa'inda abu da irin ɓannar da aka yi da sakarcin da aka yi a baya. Da haka maganan ma a tsaya ana nanata abin da suka yi, gara ma mu ɗauko ɓata lokaci ne, gara ma mu ci gaba ma da maganar da za ta amfana al'umma.
To na ga yake masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun da ji ra'ayin Murtala Hassan Funtuwa dangane da idan aka kwatanta wannan gwamnati ta shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma yadda ya ce gwamnatocin da suka gabata duka barna suka yi, wadda kuma shi shugaban kasan yake gyarawa a halin yanzu. Wannan ra'ayinsa ne. Murtala, barka da wannan lokaci. To alhamdulillah, mu kalli babban abin da muke so mu tattauna a kai dangane da wasu kudurori da muka yi ta maganganun su a baya, a watannin baya, abin da shafi harka na ilimi, wadda a zuwa yanzu ya gamsuwarka da yadda shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko hanyar gyara? Domin a wancan lokaci, idan iya tunawa, mun tattauna ne akan turka-turka na yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i suke tafkawa da kuma ƙiƙiƙaƙa da aka yi na rashin shiga tsakanin gwamnati da ita wannan ƙungiya ta malaman jami'o'i. Amma watakila a iya cewa mafarkinsu zai iya zamowa gaskiya, a iya cewa abin da aka jima ana hasashen zai faru, yau gashi ya faru. Domin kuwa watakila a iya cewa yajin aikin malaman jami'o'i ya zo ƙarshe, a iya cewa takurin ƙurin kus. Shin yaya abin yake?
To alhamdulillahi, ka san cewa dama can universities suna da hope akan Mr. President, akan mu kenan. Suna da hope na cewa zai yi abin arziki. Shi yasa suna daga cikin waɗanda su kansu sun ba da gudunmawa wurin zaɓen shugaban kasa.
Su malaman jami'o'i?
Yes. Kuma na yi maka bayani a baya cewa lokacin da suka tafi strike ɗin nan da suka daɗe, shugaban kasa sai shi President Bola Ahmed Tinubu lokacin Buhari ya yi musu tayin cewa zai ba federal government around 100 billion na yi sorting out na wannan problem din. Ya yi musu wannan tayin, suka ƙi karɓa. To amma yanzu da ya zo sai ya restoring hope na academia. Ta yaya restoring hope din na academia? Shine ya yi signing bill wanda ya containing like kaman 40% increment na salary nasu entirely.
Ƙarin kaso 40.
Ƙarin kaso 40 na albashinsu. Yawwa, sannan akwai professorial allowances.
Da ya wannan ɗinsu, da ya ƙara musu, da ya ba su, da ya wannan ɗinsu.
A matsayin su na farfesoshi, a wani kuɗi na musamman da aka ƙara musu.
Yes, professorial allowances 1.8 million a shekara.
Na'am, wanda ake ba su a matsayin su na farfesoshi.
Za a ringa ba su yanzu. Daga wannan watan za a fara.
Na'am, wannan watan da na
Daga wannan watan za a fara, of course, insha Allah ta'ala. Da wanda zaka ji muna magana, tunda abin, ka gane ko, har sun tura shi National Wage Commission. So za a an tura finance, za a fara biyan su insha Allah ta'ala, kuma za a implementing abin. So amma kaga yan opposition, kaga akwai wanda yake murnar wannan abin da president
Me yasa ba sa murnan faruwan haka, tunda karuwa ne da kuma gyara harkar ilimi?
Saboda ai ba so suke a gyara ba, so suke a bata.
Ba gani watakila sun hango wani barna ne a ciki?
Ai ba wai so suke a gyara ba, so suke a bata. Inda za su karɓi ma, ƙara batawa za su. Saboda ba gyaran suke ba.
Ya aka yi shugaban kasa ya samu, wato ya samu ilimin yin wannan aikin?
Saboda me? Yana da zeal and determination na cewa shi yana so ya kawo reform din. So he must surrounded himself da waɗanda za su bashi, ya kamata a ce wanda suke a gefen shi, wanda za su bashi shawarwari ne na kirki. Shi yasa ai ya ɗauko mutanen da ya kamata ya ba su appointment, shi yasa ya ɗauka ya ba su wanda za su bashi wayannan shawarwari shine. Amma ai ba mu ga kuma ina son in kai ka game da wayannan abubuwa guda biyar wayanda shi shugaban kasa ya rattaba musu hannu akan su wayannan ASUU din da
Na muna tare da muna biye da kai.
Yawa, kaga na farko ya kara musu albashi 40%, professorial allowances shi kuma 1.8 million, ya 1.8 million. Sai kuma yan academic allowances, shi ma za su ringa za irin kaman misali wasu activities nasu da suke yi a jami'a, kaman Kaman yan academic allowances, kaman head of department, level coordinator, irin su vice chancellor, deputy vice chancellor.
Na gudanarwa. Kudaden gudanarwa dai kawai.
To wa'in a positions ne.
Na'am, na tsangayoyi ko kuma bangarori.
academic allowances.
Na'am.
Shine professors a wannan head of department.
Shugaban wani sashi.
Yes, na department. Akwai level coordinators, akwai dean na faculty, akwai deputy vice chancellor, vice chancellor, da wa'ina wanda ke da key positions a universities da senate. So su akwai allowances ɗin da ya kamata a ringa ba su saboda wannan aikin da suke yi.
Na gudanar da ofisoshinsu ko kuma su ya su.
To ya sa hannu akan za a ringa biyan su wannan kuɗaɗen nasu. Ka fahimci abin da nake nufi?
Na gane ka.
Me kwanda a ɗauko kawai lecturer a bashi, a ce coordinator student, ba wani abu da zai gani, ko head of department ba wani abu da, to yanzu za a ringa biyan su. Ka gane ko?
Eh.
Sai kuma all professors gaba ɗayansu.
Tsofaffin farfesoshi.
Yes.
Ko kuma farfesoshin gaba ɗaya.
Yes, gaba ɗayansu.
Su kuma me aka yi musu?
All professors will retire with their full salary.
To, wata sabuwa.
Idan suka yi ritaya, za a ci gaba da biyan su.
Eh, suka gama aikin su, Kuɗaɗen, irin kuɗin da ake biyan su a lokacin suke karɓan albashi.
To kun gane inda idan aka ɗibi, idan wannan tax ɗin da ake ƙoƙarin a karɓa, kun fara ganin alamun inda za a kai kuɗin kenan. Mutane su gane inda za a kai kuɗaɗen kenan. Ka fahimci me nake nufi?
Waɗannan kuɗaɗen harajin, mutane su daina kuka da shi, ga inda za ta
To ga inda za a kai su. Kaga universities din mu, kaga no abinda dama aka yi magana United abu, according to the report na United Nations, no any nation can attain a potential to development without investing at least not less than 45% of its total budget solely on education. To shi ya ɗauki hanya ne na reform ɗin, kuma daga wannan reform ɗin na education muna da hope cewa insha Allah ta'ala za a tafi medical.
Na'am. To a waɗannan Eh, waɗannan kuɗaɗe ko ba gama ba da saura.
Asibitoci da sauransu. Eh, akwai bill kuma da yake ƙoƙarin ya signing na national Yes, National Research Council.
Shi me ya kunsa?
So idan aka implementing 2% of our total GDP, 2% na GDP din mu gaba ɗaya zai za a yi funding wannan council din.
Na research din, research council din.
Wanda za a samar da bincike.
So za a yi funding nata. Yes, za a yi funding nata, za a ringa research in technology, research in medicine, research in everything. So za ka ga kasai dama this is the road to development. Kamar irin su Cape Town suna da irin wannan research centers din. Cape Town suna da shi, America suna da shi, England, kowa Masu kallon mu za su iya su yi googling, za su ga inda za su gane abin da muke magana.
Suna da cibiyar nazari da wannan bincike.
To suna da wa'innan cibiyoyin wanda suke funding. Shi yasa zaka ga America, you cannot compete globally. Ba za ka ba da za a yi wata ƙasa ta ce za ta ma shiga cikin tsararraki na wasu ƙasashe matukar ba a samu irin wa'innan sectors din an yi reviving nasu ba, especially education. It's a road to development. So kuma muna sa ran tunda har ya kalli wannan, to yana da ƙuduri mai kyau, kuma mun san cewa ba wanda ya ya hana shi.
To amma Funtuwa, ba ka ganin cewar ana tuya ana manta da albasa? Wannan fa harkan jami'o'in nan akwai wasu matakai da ake bi kafin zuwa jami'a ɗin nan. Ina aka baro malaman primary school da makarantun primary school? Ina aka baro makarantun gaba da secondary, gaba da primary school na secondary school da kuma irin ababe wadda malamai a wasu jihohi kana ganin malamai sukan yi wata 10 ba tare da an biya su albashi ba. Babu ingantaccen albashi, babu ingantaccen muhalli, babu ingantaccen kiwon lafiya tsakanin su. Kana karantar da yaro, kuna jin malami yana jin haushin ɗalibi, ɗalibi yana jin haushin malami. Shin ba ka ganin cewa ya kamata in gyara za a yi kuma ake da nufin gyara a faro daga ƙasa?
Ka yi bincike, ka ji abin da yake ba gwamnoni. Ai wannan haƙƙin gwamnoni ne ya kamata su yi wannan aikin, kuma yana biyan su, kuma yana ɗaukar kuɗin ya ba su.
An ce ba a
Ba a taɓa wata gwamnati, ba a taɓa samun shugaban ƙasar da yake ba ma gwamnoni kuɗi ba irin wannan shugaban ƙasa.
Haka
To yana pumping, yana ba su haƙƙin su. To inda za ku gane cewa he is serious. Sannan bari in faɗi maka, na manta ban faɗi maka ginshiƙin ma maganar da muke yi ba. Universities sai da suka shekara kusan 20, shekara 16 suna neman a yi musu wannan abun, abin da President Asiwaju ya musu yanzu. Aka kasa samun wanda zai musu, sai shugaban kasa yanzu da ya zo ya implementing wannan abun, ya signing musu. Kuma dama mun gaya muku muna da hope zai wannan abun, zai signing ɗin, mutane su yi haƙuri. Kuma gashi ya yi signing. Ni abin da ya sa ni farin ciki, yana daga cikin abin da ya sa ni farin ciki, kuma I'm fully optimistic, ina sa ran za a gani a sauran sektoci ma. Ka gane ko? Za a gani a sauran sektoci. Don haka yanzu ya rage su malaman makarantai su gane cewa we are serious.
Gwamnati ta damu da harkar ilimi.
Sosai ma kuwa. Don haka this is a serious government. Wannan abun da aka ɗauki mataki akan shi, shi zai nuna maka cewa wannan gwamnati ta mai da hankali akan rayuwar al'umma da kuma rayuwar talaka.
Na to amma honorable, ta yana waɗannan ababe da ka irga za su kwalliya tana iya biyan kuɗin sabulu?
Ban gane kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ba.
Duk waɗannan ƙarin albashi na kaso 40 da kuma wasu kuɗaɗe na gudanarwar wasu ɓangarori na jami'a ɗin kai tsaye a waɗannan department da ka bayyana, sannan kuma da batun maganar salarin da za a ba, wato kuɗaɗen fensho ɗin su za a ringa biyan su wanda daidai yake da salarin da ake biyan su. Shin hakan zai sa mu ji cewar yanzu ilimi ya dawo?
zai ba su ƙwarin gwiwa? Shine aka ce maka yayi restoring hope na professors na academia. Yayi restoring hope nasu. He renewed the hope of professors. Ba ma professors ba da entire academia din. Ya yi renew na hope nasu. So therefore wannan ya isa ya nuna mu mutane cewa yana, bari ma an faɗi, ya nuna mu mutane cewa he's serious, kuma ya san abin da yake. Saboda me? Wanda ya san abin da yake ne kaɗai zai mai da hankali a maganar ilimi na ya za a yi a gyara educational sector. Sannan idan ba a gyara wannan sector din ba, ta ya za a yi malaman su iya koya ma yara karatu abin da ya dace? Sannan yanzu zaka ga corruption zai ragu drastically in the universities.
Na'am, abin da ya sa na ce kwalliya ko kana tana biyan kuɗin sabulu.
Sannan Ingancin-
Muna Najeriya nan ake ɗalibai suke tafiya wasu ƙasashen duniya yin karatu, za a gansu a India, a Malaysia, a Egypt, har nan Uganda. Abun mamaki, akwai 'yan Najeriya da suke sha'awan zuwa.
Duk wanda ya ɗauki dan shi ya kai shi ya so. To yanzu an gashi za a inganta ilimin. Saboda me? Da an lalata shi, to yanzu gashi akwai agenda na a gyara shi.
Kuma yanzu ga ta an riga an yi signing. Abin da aka daɗe aka ringa wulaƙanta su, Ngige ɗin nan cewa ya zai ma rushe ASUU gaba ɗaya. To wannan mutum ai kamata ya aje shi a prison ya shekara ma 20.
Me dalili?
Saboda me? Saboda ba irin mutumin, ba irin mutanen da ya kamata ba a basu ne suna
Zama wannan kujerar ba.
suna yawo Ba wani kan kujera, to wace kujera yake a kai?
A wancan lokaci.
Cewa ya su tafi a rushe ASUU ɗin ma gaba ɗayanta. Saboda me? Saboda ba shi ke aiki a wurin ba, bai san darajarsa ba. Sannan shi kuma shugaban kasa da wacce gwamnatin da ta gabata, babu waɗanda za su bashi shawarwari na gari, ko kuma ko an bashin akwai wanda ke rushe shawarai wanda suke a gindin shi, wanda suka kuma kun san cewa ba tare da su muke ba, kuma ba za mu tafi tare da su ba.
Na'am, kana ganin cewa 'yan Najeriya su yi maraba da wannan kudiri na shugaban kasa da ya inganta ya
A duk wanda bai maraba da wannan kudirin ba, ko dai mutum mara tunani ko kuma baya da hankali, ya ɗauke shi a je a auna shi. Abin da ya kamata ma mutane su yi, inda sun san abin da ya yi, ku ɗauki kuɗi da kanku, ku ringa ku ɗauki kuɗi da kuɗinku, ku ba ku ƙara zaɓa, ku ƙara zuwa ku ƙara zaɓen mu, dan in Allah da za ku ga abin da zai biyo baya, insha Allah ta'ala.
Na'am, kana ganin cewar wannan abu ne wadda kuka yi, kuma idan aka ba ku dama kuka dawo karo na biyu, kana ganin za ku ƙara haɓaka hoɓɓasa abubuwan da kuka yi?
Insha Allah ta'ala.
Na'am, to wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki na ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka ji tun farko fa, dama na gaya muku yau fa shirin na musamman ne, kamar yadda kuka ji Honorable Murtala Hassan Funtuwa ya ji ya kunso abubuwa da yawan gaske, musamman a fagen ilimi da dai makamantansu. Kamar da yadda shi Funtuwa ya bayyana, wanda haka yana nuna cewar kenan fa yanzu kakar ɗalibai ta yanke saka ba tare da kun je ko kun yi nisan zango a ƙasashen duniya wajen yin karatu ba, in ba dai yawon shaƙatawa kuke son zuwa ba, in dai don ilimi ne, to Funtuwa ya ce fa ga ilimi nan a Najeriya, domin kuwa shugaban ƙasa ya sabunta fata na farfesoshi da kuma su malaman na jami'a. Honorable, kana ta idan kana biye da ni, mu kalli batun da ake irin abubuwa wahalan da ɗalibai suke sha, duk da ma dai cewar a iya cewa yanzu an samu a ɗan sassauci dangane da wannan student loan ɗin da ake bashin da ake bai wa ɗalibai. Me za ka yi ci akai?
Da za ka zauna da ɗalibai, na manta ma ban maka wannan magana ba, za su gaya maka cewa za ka zauna da ɗalibi, zai ce maka ai alert ma nake jira na wannan Suna jira saboda ana basin, ka gane ko?
20,000.
Ana basin. Kuma da sai ka ga akwai waɗanda muka sani, abokanmu ne, wani sai ya je ya ɗauki kankare tukunne yake samun abin da zai je ya ci abinci a makaranta, amma yana nan suna nan suna aiki, sun zama manyan mutane. So duka mun san rayuwar da mutane suka yi a baya. To da ya zo farko abin da ya fara yi ma student irin wayannan kenan. To ya kamata student, in dai ba wai ƙwaya mutum yake sha ba ko wiwi, ko kuma mutum yana shaye-shaye ne, to ya kamata a ce idan 2027 ta zo, a 2020 lokacin zaɓe ya zo, duk wanda ba kai kanka ba, ƙuri'ar ka ba, wanda kake da iko da shi, ka zo ka ce zaɓa Asiwaju, don idan ya dawo abubuwan da za mu gani. Saboda me? Saboda bari in faɗi maka, akwai wani wanda ya taɓa tunanin cewa akwai 'ya'yan waɗanda ba su da shi, ya kamata mu yi irin wannan bill ɗin da za su samu damar da za su je su yi karatu. Yara za ka ga yaro na da ƙwaƙwalwa, sai dai ya kare shaye-shaye ko kuma ya zo rayuwar shi a ringa bashi gariyo yana bin 'yan siyasa. Abinda irin rayuwar da aka yi a baya kenan. Amma gaba ɗaya da ya zo wannan bill ɗin da ya kawo, gashi nan yaran suna ta benefiting a cikin wannan abin. Yara sai ka ga saboda 30,000 yaro ya kasa zuwa makaranta, amma yanzu gashi an gyara, an samu canji. So kuma za ka ga a unguwa mu a arewacin ƙasar nan da muke da shi, da wahala ka ga masu arziki sun nemo 'ya'yan talakawa kamar yadda ake yi a kudu, sun ɗauki wasu kuɗaɗe da suke da su sun yi amfani da su don su biya ma yara kamar mutum 30 ko mutum 50 ko mutum 100, su ɗauke su kai su makaranta, su ɗauki nauyin karatunsu. Ba a yi. To yanzu tun da an kawo wannan Tsarin, gashi harajin da za a karɓa, 'ya'yanku za su ji daɗin wannan abin.
tsari.
Amma ana so a yi amfani da maganganun banza a zuga mutane wa'inda ma kila ma harajin bai shahe su ba, wanda kila bai iya samun naira 800,000 a shekara, za a zo a zuga shi don su zo su ƙara mai da ƙasar baya, don mai da ƙasa ne baya. Idan aka zo aka ce barantana ma ba su iya karɓar ƙasa wallahi. Mu muna sa ran in Allah ya da, saboda me? Saboda aikin da muka fara, mun fara aiki, mun fara reform din da waɗanda suka san abin da suke. Mu ba mun yi ba ne ba dan siyasa, mun yi ne saboda abin da ya dace.
Ko ba wai siyasa ta sa aka yi abun ba. Kuma an yi shi, kuma za ku gani daga wannan watan, insha Allah ta'ala, muna sa ran za a fara biyan su.
Za a fara biyan su.
Saboda already an tura ma
A ɗalibai wasu kan ma sun fara karɓar kuɗin.
Ba ɗalibai ba. Su professors da academia Yes.
Ka dan koma baya kenan.
Academia ma entirely. So kaga system din zai gyaru, kuma by virtue of wannan abun za a samu magancewar, kamar misali raguwar aikata crime, zaka ga ya ragu.
Na'am, aikata ba daidai ba.
Yes, idan aka yi reforming, yadda aka kawo wannan reform din.
Kamar wasu 'yan cuwa-cuwa da wasu abu.
especially Universities. Kasan universities tana nauyin da take ɗauka yana da yawa, yana da yawa. Idan da za ka je ka yi research da kanka, idan an tafi strike, ka je police station, ka je DSS office, ka ce a baka report na mutanen da, ka je NDLEA, ka ce a baka report na criminals, za ka ga idan an koma makaranta ya ragu kashi 70 zuwa 80 na idan ba karatu ake ba.
Kana nufin To kana nufin ɗaliban su suke suna Na'am, kawai.
Da raping. Ba ɗalibai ba ne ba. Bari in faɗi maka, kwakwalwar ɗan adam tana da wani abu da ake kira libidinal energy. Wannan libidinal energy din is being controlled by doing hard work, hard working or reading. Sai idan kana karatu ko kuma kana wasu activities, kana yin wani abu, ka yi engaging akan wasu ayyuka. Amma idan zaka zauna kana ganin mota tana wucewa, kana faɗin cewa ai ina so in sai ringa sai irin wannan mota, daga nan zaka zauna zaka yi designing crime.
Samu gurɓacewan tunani.
Idan kai designing crime, zaka yi perpetrating na wannan crime din. Da kanka zaka zauna zaka ce zaka shirya wani abu. Daga nan ne ai aka samu asalin waɗanda ke zuwa suna bada info, suke zama informer na a dan ba su kuɗi su zauna su ba da information. A zo mutum zai zauna kawai bakin titi ne bai da aikin yi. Daga nan wani zai zo maka ta yi, dama baka da kusisi.
Subhana.
Ba za ka iya tunani mai kyau ba, kwakwalwarka ba ta da kyau. Za ka zo, a na ga wani da mota ya wuce, ku bi shi. Dama already suna da wannan arrangement din. To duka ta haka ake samun irin wayannan matsalolin. To amma yanzu tun kaga yanzu an kawo an gyara. To gyaran da aka samu koyaya ne, sai kaga wannan crimes din sun ragu, saboda student za su zama very busy. Ka gane ko?
Kwarai da
Student za su zama very busy. Kuma karatu shi kadai yake reducing wannan libidinal energy din.
Libidinal energy.
Yes, sai kuma sexual intercourse. So amma to kaga kenan duka da raping din da wa'annan abubuwan, they are connected. Saboda me? Idan ka je police station da sauran wuraren, za a gaya maka cewa raping yana karuwa a lokacin da universities aka yi closing da kuma sectors na education.
Lokacin da aka tafi hutun makaranta.
Lokacin Ba hutu ba, ai hutu sati 2 ne, sati 3, wata ɗaya. Amma da an dawo, yaro dama yana karatu kafin watan wanda wannan wata biyun da ya dawo, wata ɗaya bai da wani lokaci, zai tafi, zai je ya nemi abinci, zai je ya san yadda zai je, idan tura baro zai, idan wani abu zai je ya haɗa kuɗaɗe da zai yi shopping da zai ƙara koma makaranta. To is busy. To amma ba ka da ranar da za ka koma makaranta, kana gida. To daga nan ne zaka fara designing, zaka zauna da kanka, zaka yi designing crime, kai perpetrating na crime ɗin, ka je ka shirya. To ta nan ake samun wannan gurɓatattun mutanen.
Na gane.
Yawa.
To wani kai ke za mu je wutar rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma za mu daura shirin game da ba masu kallon mu dama su masu shigo su bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Murtala Hassan Funtuwa, matashin dan siyasa masani akan tattalin arziki kuma mai shari da fashin baki akan al'amura ne da kullum. A daidai lokaci da waɗannan kalamai za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗaura. Sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ku kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, a baya kana ta bugun ƙirjin cewar jam'iyyar ku ta APC za ta iya dawowa, har kuma kana ganin cewar ya kamata wato kura ta mara aniyar ta baya a zaɓi Asiwaju a karo na biyu. Banda ɓangaren harkan ilimi, me ne kuma za a iya tutiya da shi na ganin cewar jam'iyyar APC za ta iya dawowa karo na biyu a 2027?
Ai duk wani mutum mai lissahi, to in ya kalli alƙalin na ɓangaren ilimi da ɓangaren infrastructure development, tituna da sauran wasu abubuwa, da ɓangaren food security, da ɓangaren security, da ɓangaren duk wasu abubuwa ma na da ya kamata gwamnati ta yi providing. So ya kamata mutane su kwantar da hankalinsu, su gane cewa ana ƙoƙari wurin kawo daidaituwa akan daidaituwa al'amura cikin ikon Allah. Kamar misali, za ka ga akwai hanya wadda ina ga since independent ba a ƙara waiwaye wannan hanya ba, ta Fufore Yola. Yanzu ga ta Mr. President ya an yi wannan hanyar, ko ba a gama ta ba, kila kaɗan ne ya rage. An gama wannan hanya can Yola wadda an daɗe ba a yi ta ba. Sannan Mina Abuja, daga nan Abuja zuwa Mina, ita ma ana nan insha Allah ta'ala za a yi ta. Sannan Abuja Kaduna wadda aka kasa gamawa, ga ta nan yanzu ana yin ta. Sannan na faɗi maka akwai hanya tsakanin Zaria Kano, Zaria Funtuwa, Funtuwa wannan garin Zamfara, Zamfara Sokoto, Sokoto har boda. Duka ana nan ana yin ta. Idan sun tashi in opposition, ba wanda zai zo yana faɗi maka wannan maganganun. Za su faɗi maka maganganu ne na sarrai. Kuma idan ana so a juya tunanin mutum, za a lulluɓe maka, za a lulluɓe reality ne, a lulluɓe wasu abubuwa da suke na gaskiya da za ka iya ganewa, ka gane cewa in kai kaza kanka ka cutai. Shin wa'inda ma sai yake kirarin a zaɓe su, me suka yi mutane da suna kan madafan iko wanda ya kamata a kalla a ce za a zaɓe su? Ina son ku gane haka ne.
Na'am. To wannan haka yake. A honorable, baya ga shi wannan, mu kalle jihar ka ta Katsina. Shin ya abin yake a jihar Katsina? Yadda jam'iyyar take a ƙasa haka take a Katsina?
Jihar Katsina dai ba wani abu.
Ba ku da ƙorafi?
Ba mu da ba wasu akwai akwai ƙorafi ba za a rasa ba wanda yake na wa'annan 'yan ta'addan da ake ta maganin su, amma kuma an ci ƙarfin abun, ana kai kuma ana maganin su, kuma in Allah yadda sai an kai su ƙasa.
A kwanakin baya an ga gwamnatin jihar ta Katsina ta saki wasu a 'yan ta'adda kusan mutum 70, wadda haka ya jawo cece kuce. Menene ra'ayinka kan haka?
Wannan ba mu san abin da mai girma gwamna ya kalla ba ya wannan. Na faɗi maka cewa matsalar tsaro tana matsalar rashin tsaro ɗin nan tana da sarƙaƙiya, ba abu ne ba da yake da sauƙi. Kaga da gwamna da shugaban ƙasa, duk mutumin da is not reserve ba ya iya riƙe wannan position din, saboda abin da yake gani na security report, wallahi in mutane suka gan shi ba za su iya bacci ba. Abin da yake gani ba kowa zai gan shi ya iya bacci ba, saboda su suka san abin da suke gani. Saboda kullum sai in daily basis sai an rubuta security report an basu, kuma su suka san da abin da suke gani da abin da yasa suka yi abin da suke ƙoƙarin yi. Ba wai ba yadda za a yi mutum yana kan madafun iko kuma yana tsoron Allah kuma yana sallah, ka gane ko irin wannan, sai dai a ce kila wa'inda akwai wasu a gefe wa'inda ake haɗuwa da su a kulla wasu abubuwan. Amma wa mutum ya irin wannan abin yana sanawai dan a je a ci gaba da kashe mutane da wahala.
Na'am. To baya ga To baya ga waɗannan, idan muka kalli batutuwan da suke ta faruwa zuwa yanzu, jam'iyyar ADC ta sako jam'iyyar ku ta a gaba, tana ganin cewar sai ta kwaci mulki a nan gaba kaɗan.
So muna mai kyakkyawan zato. A ta sako kanta gaba dai.
A to ta yana ta sako kanta a gaba?
A'a, saboda me? Saboda kamar misali, mutum ne yake ƙoƙarin ya gina ka, ya gyara ka, kai kuma kana ƙoƙarin rusa shi. Haka wani abin yake. Kamar mutane ne ke ƙoƙarin su, kamar gwamnatin APC ta yanzu tana ƙoƙari, tana ƙoƙarin ta gyara matsalolin da suka faru a baya.
Ƙarƙashin Asiwaju.
Bayan gyara matsalolin da suka faru a baya, sannan ta ƙara gina wasu abubuwa na al'umma, ta ƙara gina al'umma. Su kuma wannan suna ƙoƙari, suna ana fighting na ya za a ruguza wannan ginin da ake so a yi, su kuma su dawo su shirya a ci gaba da shirya irin ɓarnar da ake yi ta baya.
Na'am, haka abun yake.
Are they not the same mutane da suke a ba da suka shafi gwamnatocin baya, suka dawo suka yi ganyen off, suke so su ba da matsalai? A duk su ne ko?
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. A 'yan mintunan da suka rage mana, mintuna 5 kenan ko 6, za mu iya ba ku dama domin shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin daga da wani da ke tattauna. Ga lambar na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigo cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna tare da Ambassador Honorable Murtala Muhammad, wato Murtala Hassan Funtuwa, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma masana kan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Murtala, bari mu kalli abubuwa guda biyu. Menene ra'ayinka kan rashin tsaro da yake ta'azzara a jihohin Katsina da wannan? Akwai bukatan a haɗa hannu da hannu da ƙarfi, musamman a tsakanin waɗannan gwamnoni da wayannan jihohin, ko kuma dai ya kalli gudumawar da shi sabon babban ministan tsaro, tsohon shugaban hafsar sojoji na Najeriya, Christopher Musa yake?
Ba wai akwai gudunmu, ba wai akwai yiwuwa ba, ya zama dole. Ya zama wajibi a haɗu. Saboda me? Saboda na faɗi maka, ana fita daga cikin sauran jam'iyyu ne. Yawanci duka ana fita daga cikin jam'iyyu, ana dawowa cikin APC ne, ba don komai ba, dan a ceci ƙasa, a gyara ta, a fitar da ita daga cikin ɓannar da aka gada, a fitar da ita daga cikin matsalolin da aka gada na insecurity, especially kaga abinci ya sauka, kowa ya sani ya sauka, amma akwai mutanen da kuma wannan saukar ba shi ya musu daɗi ba. Kamar yanzu wannan bill reform ɗin nan da aka yi na education, wasu bai musu daɗi ba, wasu na nan suna kalubalanta abin, suna cewa ai ba za ma iya funding ba. To kaga su ba su yi ba, kuma suna kawo maganganun banza wanda kai ka san cewa ba wai murna ake ba dan yayi wannan abin. Kuma ka bari a fara biyan ka gani me za su kuma dawo su faɗi. Tunda ai mun ce za a gyara.
Za a gyara.
Kuma za a yin, kuma gashi an yin. Abin da ake ta so tuntuni ya yi signing, shi wannan ya yi signing din, wancan kuma ya ki signing din.
Na'am. To amma Murtala, baka ganin cewa al'umma suna cikin wani yanayi na matsin tattalin arziki, mutane suna dan shan wahala?
Al'umma suna cikin matsi, amma matsin sai su gane cewa wa ya haddasa musu masifai. Ka gane magana da nake faɗi. Idan ba a dakatar da wasu abubuwa ba don ƙasar ta saitu ta gyaru, to matsalar da za ta auku na economy din, rugujewa economy din ƙasar zai yi gaba ɗaya. Inda an ɗora an ci gaba da yin yadda wacce gwamnatin ta yi, wallahi da ƙasar nan da shi kenan kawai.
Subhanallah.
Shi yasa kaga budget din 2024, 2025 da 2026 an haɗa su wuri ɗaya. Saboda mai? Inda an ci gaba da ciwo basu, an ci gaba da ɗiba kuɗi, ana yin abubuwan da ba su zama dole ba, ana pumping ɗin kuɗaɗe, ana yin wasu abubuwa, a ciwo bashi, ko kuma a ringa yin irin taɓargazar da ake yi, a zuba kuɗi a ringa kwashe su ta ko'ina, to da yanzu ƙasai, wallahi in faɗi maka, da sai dai kowa ya kama gaban shi, da ba a san inda za mu dosa ba.
To a kafin muna da minti 2 da ya rage mana, menene kiranka ga al'umma, musamman ma shawarwari da aka iya bayarwa? Mu fara da ɓangaren gwamnati.
Shawarwari da zan ba da da gwamnati, na farko gwamnati ta ƙara sa ido kuma ta ci gaba da yin Ta ci gaba da yin irin abubuwan da ta yi a education, ta yi shi a health shi ma cikin ikon Allah, sannan ta yi shi a wasu sectors din na yadda economy din zai zama fully, wannan zai zama ƙasa kai za ta zama ta hau kan turbar da ake so. Yawa, sai kuma su kuma mabiyan 'yan ƙasai wanda ake governing, su kuma muna son su su zauna su yi tunani, kada su yi ma Allah butulci. Saboda me? Ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya kalli maslahar talaka ba.
Nufin kin zaɓen
Maslahar talaka ba, ya gyara a education.
Kana nufin Tinubu butulci ne ma Allah subhanahu wataala?
Ya gyara a education irin Asiwaju. Ba taɓa ba. Butulci ne. Barkaji, ai barkaji, kaga wannan abun kadai da yayi, wannan abun kadai da yayi, reform din na education, duk mai hankali ya san cewa wannan abun ba wai ai ba an yi shi bane ba dan siyasa, amma duk mai hankali ya san ya cancanci a zaɓe shi, dan duk mutumin da ya fara wannan aikin ba a san aikin da zai yi ba gaba. An san cewa akwai hope na cewa zai yi wasu abubuwan a gaba da yawa.
Kwarai da gaske. To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa gayyata mu ta da kai a daidai lokaci. Masu kallon mu duka duka, a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Ambassador Honorable Murtala Hassan Funtuwa, matashin dan siyasa ne mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kun je batutuwan da muka tattauna game da kuma bada wato a shawarwari da kuma shawartar al'umman ƙasa, musamman ma zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu karo na biyu a faɗansa. Suna na Abdul Fatah Hassan, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki da suka taya zo muku, musamman masu kamera da kuma Jackson da ya sada da ku, sai kuma wato Imam da zai tace mana shirin, sai kuma sauran abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Nake fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.